الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 17 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya daidai da 18 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu, ya kuma karɓi azumanmu da sallolinmu da sauran ibadunmu, kuma ya biya muna dukkanin bukatunmu. Za mu ɗora insha Allahu ta'ala inda muka kwanjiya, inda muke bayani akan mafi girma daga cikin zambiyoyin shida a wannan zamanin, shine Yahudanci. Wanda Yahudancin babu shakka an gina mishi tushe, an yi mai foundation mai ƙarfi, wanda a yau ya game ko'ina a faɗin duniya. Wannan kuma ya samu asali ne tun daga lokacin da aka kafa abin da ake kira United Nations Organization, wato Majalisar Ɗinkin Duniya.
Wadda wannan majalisar ba kamar yadda mafi yawancinmu ke tunani take ba. Da yawanmu, saboda rashin samun masu fitowa da abin da nake fitowa da shi, ko kuma saboda boko ya ratsa su, sun wayi gari suna kallon kamar wannan majalisa ta Ɗinkin Duniya wata majalisa ce wadda take fafutuka na kawo alkhairi bisa doron ƙasa, wanda ko alama ba haka lamari yake ba. Majalisa ce wadda an kafa ta ne domin cimma wasu manufofi, wanda idan ka lura da waɗanda suka kafa ta ma, su Franklin Roosevelt, za ka san cewa majalisa ce wadda ba a yi nufin Allah cikinta ba. An kafa ta ne bayan yaƙin duniya na biyu, inda aka kashe mutane masu yawa. An kashe sama ga mutum miliyan 70 a cikin wannan yaƙin. Masu faɗi alƙalumma na mutanen da aka kashe a yaƙin duniya na biyu sun ce abin da aka kashe yana tsakanin miliyan 70 zuwa mutum miliyan 80. To amma dukkanin waɗannan mutanen ba su suka yi ma duniya ciwo ba. Babban abin da ya fi damun duniyar mu ta yau shine Yahudawa miliyan 6 da aka kashe. Ku dubi, an kashe al'umma mai yawa, amma duniya bata damu ba, an fi mai da hankali zuwa ga Yahudu. Shi yasa ma wanda ya yi dalilin wannan yaƙin da dalilin rasa waɗannan rayukan, Adolf Hitler, za ku tarar da cewa ana zargin shi da kashe Yahudawa ne, kuma ana tuna sunan shi. Duk lokacin da aka tuna sunan shi, sai an tuna da yawan Yahudawan da ya kashe. Ba su cika mai da hankali ga sauran mutanen duniya ma da ya yi sanadiyar salwantar rayukansu ba. To waɗannan Yahudawan da ya kashe, shi yasa aka yi tunani aka haɗa kanun shugabannin ƙasashe 51, suka zauna suka yi mitin, suka rushe ƙungiyar da can da ita ce ke matsayin ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda ake kira League of Nations. A 1945 suka assasa ƙungiyar United Nations Organization, wadda officially ta fara aiki ne 24 ga watan Oktoba, shekara ta 1945 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda da aka ga ta fara aiki lafiya lau, sai aka rushe wannan ƙungiyar ta League of Nations. Suka yi rubuce-rubuce waɗanda suke gwada ma duniya cewa waɗannan su ne manufofi na Majalisar Ɗinkin Duniya. Wanda kamar yadda na saba karantawa a nan, Ƙur'ani ya riga ya tona musu asiri. Sun kafa wannan ƙungiyar ne ba don wata manufa ba, sai don manufar Yahudanci kurum. A Suratul Isra, farko-farkonta Allah ya tona musu asiri, wanda zan buɗe bayanin wannan matuƙar buɗawa idan muka zo tafsirin Suratul Isra. Amma dai ga ɗan dunƙulallen bayani ga abin da na saba karantar da shi a nan.
Sai dai a koyaushe muka biyo kan shi, muka zo da wasu sababbin bayanai, ko in ce ƙarin bayanai waɗanda babu a cikin bayanin farko. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa qadaina ila bani Isra'ila.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين، لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa qadaina ila bani Isra'il. Haka ma mu hukunta ga bani Isra'il, waɗanda waɗannan banu Isra'ila su ne Yahudawa. Fil kitabi, wannan hukuncin kuma yana nan a rubuce a cikin alkitab. Alkitab zai iya ɗaukar Lauhul Mahfuz, domin ko Lauhul Mahfuz littafi ne na Allah wanda dukkanin wani abu da zai faru yana nan rubuce a ciki. To mun hukunta ga bani Isra'ila a cikin Lauhul Mahfuz, ko kuma fil kitabi ai fil Qur'an, yana nan rubuce cikin Qur'ani cewa la tufsidunna fil ardi marrataini, za ku samu ƙarfi ku yi barna a cikin ƙasa har sau biyu. Allah zai ba su ƙarfi wanda za su yi barna cikin ƙasa har sau biyu. Ashe kaga dukkanin abin da za su yi, Allah ya siffanta shi da mi? Barna ko? Don haka dukkanin dama biyu da Allah zai ba su, za su yi amfani da su ne su yi barna. Babu lokacin da za su yi amfani da damar da suke da ita su yi aiki na alkhairi. Wala ta'alunna uluwan kabira, sa'annan za ku samu ɗaukaka, ɗaukaka wadda take mai girma, ko kuma za ku yi zalunci, zalunci wanda yake mai girma. Allah maɗaukakin sarki ya hukunta musu wannan. Kuma shi hukunci na Allah in ya rubuta, to ba wanda ya isa ya karkare. Lalle ne wannan abin sai ya faru. Don haka Allah ya rubuta ma banu Isra'ila cewa za su samu dama sau biyu su kasance su ne super powers of the world. Sun fi kowa ƙarfi a cikin duniya. Kuma za su samu wannan har kashi biyu. Wala ta'alunna uluwan kabira, sa'annan za ku samu ɗaukaka, ɗaukaka mai girma. Fa iza jaa wa'adu ulahuma.
فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا.
To wannan ƙarfin na farko sun same shi ne gabanin zuwan Adolf Hitler, wanda suna lissafa shi daga cikin manya-manyan 'yan ta'adda na duniya. Wannan ƙarfin sun same shi gabanin zuwan Adolf Hitler. Wani Kirista ne ɗan haihuwar Austria, wanda yake mutumin ƙasar Germany ne. Soja ne wanda ya yi gwagwarmaya mai yawa a cikin ƙasar, daga ƙarshe har mulkin ƙasar ya kai ga hannun shi. To wannan mutumin Adolf Hitler shine ya kawo ƙarshen ƙarfin Bani Isra'ila na farko.
Fa iza jaa wa'adu ulahuma, Allah madaukakin sarki ya ce idan wa'adi na farko na ƙarfin ku na farko ya zo, ba asna alaikum ibadan lana, za mu aiko muku wasu irin bayi waɗanda suke lana, sai bai ce ibadana ba ko? Malaman tafsir suka ce waɗannan bayan ba musulmi ba ne. Da musulmi ne za a aiko su yi wannan aikin, da Allah ya ce ba asna alaikum ibadana, amma sai salamun tsakani ne da su ko? Domin ya nuna akwai wani abu tsakanin shi da su, ba musulmi ba ne, ba su intisabi zuwa ga Allah. Ba asna alaikum ibadan lana, za mu turo muku wasu bayi, kuma sai aka zo da bayin nan na kira litta'azim, ibadan lana, wasu irin bayi masu ƙarfi, uli ba'asin shadidin, ma'abuta yaƙi, yaƙi wanda yake mai tsanani. Fajasu khilalad diyar, su riƙa binciken Yahudawa tsakankanin gidaje. Kuma wallahi haka ta faru. Allah Maɗaukakin sarki ya turo musu Adolf Hitler. Adolf Hitler ya zo zama bala'i, yana bincike tsakankanin gidaje. Duk inda aka gaba Yahudi a kama, duk inda aka gaba Yahudi a kama. Haka Adolf Hitler ya kama yi. Yana da wasu kam waɗanda da Hausa muke iya fassarawa da mahalaka, waɗanda ya gina, waɗanda da Turanci suna kiransu extermination camps. Waɗannan extermination camps nan ake tara mutane, nan yake sa ana tara Yahudawa. Aka tara kusan ba Yahudi miliyan 2, yasa sojoji suka buɗa musu wuta. Aka kashe ba Yahudi ɗai-ɗai-ɗai da bindiga har ba Yahudi miliyan 2. Sa'an nan miliyan 4 yasa aka kama wasu miliyan 4, ya riƙe musu kisa na gila. Wasu a gasa su kamar ana gasa biredi, wasu kuma a sa musu wani chemical weapon, naman su ya riƙa zagewa. Wasu a sa musu chemical weapon, suna ji suna gani ba su iya shiɗa. Mutum ya riƙe maƙoshi yana ta ƙoƙarin ya yunƙura ya yi shiɗa har rayuwar shi ta fita. Sa'annan ga su mata da maza, yara da manya, Yahudawa tsirara. Haka yake musu a cikin waɗannan extermination camps ɗin. Don haka yana kwaikwayo ne da extermination camps na Fir'aun. Shi a tashi fahimta, lalle lalle sai an raba duniya da Yahudu sannan duniya ka zaunawa lafiya. Saboda a iya nashi ilimi, ma dama Yahudawa na shedawa a bisa doron ƙasa, to ba za a taɓa samun zaman lafiya ba. Sa'an nan duniya ba za ta taɓa tafiya yanda ya kamata ta tafi ba. Don haka Adolf Hitler ya sa su gaba, sai da ya kashe ba Yahude miliyan 6, wanda a lokacin idan ka kashe ba Yahude miliyan 6, abin da ka rage bai kai yawan wanda ka kashe ba. Kuma ya ƙuduri aniyar sai ya ƙarar da Yahudawa ga baki ɗaya. Duk inda aka gaba Yahudi a kamo. Fajasu khilalad diyar, suka riƙa bincike suna ta sintiri tsakankanin kware-kwaɗi da gidaje. Duk inda suka ga wani ba Yahudi a kamo a kashe. Wannan uda ce ta Adolf Hitler, wanda wannan ya faru ne daga shekara ta 1941 zuwa shekara ta 1945, har zuwa lokacin da aka ci Adolf Hitler yaƙi. To bayan Adolf Hitler ya yi kisansu, ya yi musu ɓarna wadda take ɓarna mai yawa, da yake ya zauna da su kuma ya san sharrinsu, ya san tabbas zama da Yahudu a bisa doron ƙasa ba ƙaramar ɓarna ba ce, kamar yadda muke gani a yau, da suka yi yawa suka yi ƙarfi ba ga sunan ɓarna kowace iri su ne limamanta ko?
To haka al'amarinsu yake. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa kana wa'adan maf'ula, kuma wannan alƙawali ne abin aikatawa, babu makawa sai an kashe Yahudawan. Allah ya turo musu Adolf Hitler ya kashe su, ya ɗibi rayukansu kamar yadda ake ɗiban rayukan ragunan layya. Ya yi musu azaba wadda babu wani ɗan adam da ya taɓa tara wata ƙabila a doron ƙasa ya musu irin wannan ɓannar. Idan aka ce ma cikin Second World War ɗin a cire mutanen da Adolf Hitler ya kashe, tunda yaƙi ne da ya game ko'ina, da ya game duniya, to a cire Adolf Hitler, mutanen da ya kashe cikin mutanen miliyan 70 cikin zuwa miliyan 80, shi kaɗai shi ya kashe miliyan 30, wanda Kirista ne. Amma baka ji ana ce ma addinin Christianity addinin ta'addanci ba ko? Kuma muna da guri daban-daban inda da kanshi yake faɗi, yana faɗin "I'm fighting a holy war", yana yaƙi ne na addini, kuma yana yaƙi ne ya kashe Yahudawa saboda su suka kashe Annabi Isa. Kun ga su can ga littafinsu an kashe Annabi Isa ko? Mu kuma ga Alƙur'ani an ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu.
وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم، وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه، ما لهم به من علم إلا اتباع الظن، وما قتلوه يقينا.
Kun ga Allah madaukakin sarki ya ce wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ko ba su yi cross da shi ba. Sannan ƙarshen aya kuma ya ce wa ma qataluhu yaqina. Yace yaqini, ya ce magana ta gaskiya tabbas wadda babu shakka cikin ta, ba su kashe Annabi Isa ba. Amma kuma kaga cewa suka yi sun kashe shi. Kuma wa suke cewa ya kashe shi? Cewa suka yi Yahuda suka kashe shi ko? Domin Yahudawa ne suka yi attempting na kashe shi. Allah ya ce to wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba. Yahudawan ba su samu sa'a sun ka kashe Annabi Isa ba, sai aka suranta wani mutum ya zamo kamar sura Annabi Isa, suka zaci cewa shine Annabi Isa, suka kashe shi. Don da ma yana daga cikin aikin su kashe annabawan Allah. To kuma duk wanda ya kashe annabin Allah ba zai ji tsoron kashe malami mai wa'azi ba. Sun kashe annabawa da manzanni, zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq. Aikin su kenan, kullun cikin fasadi suke. Ko ba mutane ne waɗanda ba su san gaskiya ba. To wannan aikin da Adolf Hitler ya yi, sai daga baya Yahudawa suka zauna suka yi meeting, suka ce to yanzu ya kamata a zauna lafiya, a cire wannan. Sai suka ce an yafe ma Yahudawa da suka kashe Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Don haka Kirista na wannan lokacin su suka yafe ma Yahudawa, saboda sun ga abin da Adolf Hitler ya aikata, kuma sun san wani Kirista gobe zai taso ci ma zai yi irin wannan ko? Da musulmi ne ya aikata haka, da musulunci ya sha kwarmasu. Da duk inda musulmi ya shiga sai an nune shi an ambaci Adolf Hitler. Amma da yake ba musulmi ba ne, ka ji abin kamar an shuka dusa. In ma an tashi sai a shi ai Nazism ne. Ba a jingina abin da annabi da kashe Annabi Isa, ba a jingina shi da Christianity. Shi kuma ya faɗi ba sau ɗaya ba, ya ce "I am fighting a holy war, I am fighting in the name of God." Yana ta faɗi fa, shi faɗa addini ne yake, jihadi ne yake na Christianity. Amma sai a karkare a ce a'a, ba jihadin Christianity ba ne. Amma musulmi bar gurbi ya zo aikata wani abu, za ka ji an farma dukkanin musulmi ko? Kuma wanda more than 80% na victims Na waɗannan musulmi masu jihadin yana ƙarewa ne ga 'yan uwansu musulmi. Amma kuma tare da haka za ka ji ko'ina rediyon duniya ya ɗauka. To Allah dai ya ce Yahudawan za su samu ƙarfi sau biyu. In sun samu ƙarfi na farko, sun zama super powers, wanda kuma sun same shi. Wanda cikin wannan ƙarfin nasu ne suka yi regrouping, suka dawo, suka iske Falastinawa tare da taimakawar United Kingdom, ƙasar Birtaniya, suka shiga suka ƙwace wani yanki, aka ce duka Yahudawan duniya su dawo ai musu matsugunni. Aka kori masu gari, aka ce ku matsa. Ba a ba su wani gari inda za su zauna ba, ba a biya su gidajensu ba, ba a biya su gonakinsu ba. Kawai Yahudawa ku zo ku gaje gidajensu da gonakinsu. Kuma sai da aka zaɓi yankin ƙasar Palestine inda ya fi kowane kyau, inda ya fi noma, inda ya fi arzikin ƙasa, inda ya fi komai, na aka ƙwace, aka ce Yahudawa ku zo ku taru, ku zo ku zauna, nan ne ƙasarku. Wanda za mu yi bayani mai faɗi a tafsirin na Suratul Isra'i kan wannan nukuɗar, insha Allahu ta'ala. To ana a haka, ƙarfin ya kai ƙarfi, sai ga Adolf Hitler ya zo ya musu irin wannan kisan kiyashi 1941 to 1945. To sai Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labarin abin da zai faru a 1945, ya ce summa radadna lakumul karrata alaihim wa amdadnakum.
ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce summa radadna lakumul karrata alaihim, sa'annan ku Yahudawan za mu mayar muku ɗauki a kansu, za mu ba ku dama ku kashe Adolf Hitler, ku kashe sojojin Adolf Hitler waɗanda suka yi muku kisan kiyashi. Wa amdadnakum, mu ƙarfafa ku, bi amwalin, da dukiya, ta yadda yau dukiyar da ke ga America, United States of America, ƙasa ɗaya ce mai jihohi 50. Wannan ƙasar ta United States of America, budget ɗinta ya fi budget ɗin ƙasashenmu 52 na Afirka ga baki ɗayan suka game su. Mutanenta ba su wuce, ba su yi biyu ɗin Najeriya ba. Amma kuma budget ɗinsu ya fi budget ɗin ƙasar baƙar fata ga baki ɗaya ta duniya a haɗe ta guri ɗaya. Sannan da fararen fata na Afirka kamar Larabawa da buzayen Afirka, duka ka haɗa ƙasashen Afirka, United States of America budget ɗinsu na shekara ɗaya ya fi budget ɗinmu. Kai, a taƙaice budget ɗinsu na security kurum, na harkar tsaro, ya fi budget ɗinmu na Afirka. Kuɗinsu dala wannan ita ce dukiya, ita ce kuɗi wanda ya fi kowane kuɗi yawata a cikin duniya ko? Da su ake amfani a yi cinikayya ta duniya. In mun zo karatun Suratul Isra za mu ji sirrin wannan. Annabi ya hana muna mu bari a yi amfani da dala. Ya yi muna kashedi kada mu bari a yi amfani da dala. Kuma in muna son mu karya ƙasar United States of America, to mu hana amfani da dala, a yi amfani da zinariya da azurfa. Shi yasa duk da sikeli na zakka ma da zinariya da azurfa annabi ya bayar da shi ko? Kuma ya ba mu shi, shine standard na kuɗinmu. Amma muka watsar. Zinariya da azurfa America ba ta komawa cikin banki ta gurza su. Amma dala fa sai ta koma ta ta gurza dalar, ta ta gurza dalar. Kuma duk inda kuka yi wani ciniki da dala, America tana samun wani kamisho a wannan gurin. Gashi ba arzikin noma suka fi mutane ba, ba arzikin mai suka fi mutane ba, ba arzikin komai suka fi mutane ba. Mafi yawancin ma lokaci consumers ne. Su ne masu shanye arzikin na duniya. In ka raba motocin da ke yawo duniya kashi uku, kashi ɗaya na America.
United States of America. Don haka shan man fetur ɗinsu ya fi na kowa duniya, ga mashi ga 'yan jimoma nan daban-daban. To wannan ƙasar Allah ya ce zai ƙarfafa su bi amwalin, da dukiya, wa banina, da 'ya'ya, za su samu population mai yawa, wanda suna daga cikin ƙasashen da suka fi kowace ƙasa population a duniya. Daga ƙasar China muna da India ko su ne na biyu. Sa'annan ga ƙasar United States of America, ga Brazil, ga Nigeria, muna cikin ƙasashen da suka fi kowace ƙasa yawan mutane. Nigeria muna ciki. To Allah ya ce zai ƙarfafa su da yawan dukiya da kuma yawan mutane. Sai ka ce to ai Yahudawa Isra'ila suke ba America suke ba. To rashin sani ne zai sa kai wannan maganar. A wannan lokacin Yahudancin ya canza definition, ya tashi daga launin fata ya koma zuwa ga aƙida. An fahimci wannan? Dama a suratul Ma'ida aya ta 51 Allah madaukakin sarki yana faɗa mana, ya ayyuhallazina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya, kada ku riƙi Yahudawa da Nasara su kasance majibintanku. Kada ku sake zan da dala kuke amfani, ita ce currency da ake amfani da shi na duniya. Kada ku kasance su zama su ne majibintanku. Kada ku dawo ƙarƙashinsu kuna bara, kada ku dawo ƙarƙashinsu. A'a, ku yi zama naku na kanku, ku yi bara ga Allah, ku nemi girma, ku nemi abinci, ku nemi wadata, ku nemi duk abin da kuke son nema ga Allah. Kada ku nema gare su, domin ba'aduhum awliya'u ba'adin, ɓangaren su majibinta ne ga ɓangare. Soyayyar su tana tsakanin su ba gare ku take ba. Wa man yatawallahum minkum, kuma cikin ku duk wanda ya jibinci Yahudawa ya zan su yake so, fa innahu minhum, to yana cikin su. Allah ya ce ya zama cikin su, an ba su shi. Ashe kaga kana bakar fata kana iya zama ba Yahude ko? To America ita ce capital tasu tun ko zamanin George Washington, wanda a tafsirinmu na Isra'i za mu koma mu ɗauko wa ya kafa ƙasar ta America. Za ka san da wannan. Don me aka kafa ƙasar ta America? Yaya aka yi aka kafa ta? Kuma ya tsarinta ya fara? Menene manufar tsarinta? Har zuwa yau za mu ɗauki wannan tarihin. To ƙasa ce wadda an kafa ta dama domin a yaɗa manufa ta Yahudanci na duniya. A kai Yahudanci bangon gabas da bangon yamma, bangon kudu da bangon arewa na duniya. To Allah ya ce wanda duk ya jibince su daga cikin ku yana cikin su ko? Don haka Yahudancin ya canza definition. Ya game ko ina, ko ina ana iya samun ba Yahude. Don haka cibiyar Yahudancin duniya, capital ta Yahudancin duniya, sai ta tashi daga Isra'il ta koma America. Isra'il cibiya ce kawai ta launin fatar Yahudu. Amma inda Yahudancin ake yaɗa shi, inda nan ne maɓuɓɓuga ta Yahudancin, inda ake rabon shi ko'ina a duniya, cibiyar ta tashi ta koma ƙasar America, United States of America. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai ƙarfafa su da dukiya da ‘ya'ya ko? Shi yasa kaga suna cikin waɗanda sun fi kowa yawan mutane duniya yau. Wa ja'alnakum aksara nafira, sa'annan mu Sanya ku ku zamo kun fi kowa yawan sojoji waɗanda suke fita yaƙi. Ga sunan ko'ina a faɗin duniya suna da camp na soja. Akwai ƙungiyar NATO, United States of America tana ciki ko? North Atlantic Treaty abin nan ya yake organization ne ko? Treaty ne na North Atlantic waɗanda suke arewacin Atlantic Ocean. Ƙasashen su ne wanda yanzu yaƙin da ake na Ukraine da Rasha ma duka akan matsalar NATO ne ake yin shi. So wannan NATO ɗin suna daga cikin sojojinsu, kuma Allah ya ce za su same su. Za su buɗe kam kam ƙasashe daban-daban, ko ina ka diba akwai sojojin America suna nan an tule su, kuma suna da base da airport ɗinsu da komai da training ground ɗinsu da komai na soja suna nan ko ina sun yaɗu cikin duniya. To wannan alƙawali ne Allah ya musu, ya ce in sun zama super powers a karo na biyu, to Allah zai ba su yawan dukiya, kuma gashi ya ba su, zai ba su yawan 'ya'ya, kuma gashi ya ba su, kuma zai sa su zamo sun fi kowa yawa na sojoji a faɗin duniya. A Afirka suna da sojoji wayanda suka girki, Middle East suna da sojoji da suka girki. In ka shiga a ko'ina na yankin duniya, ko wace continent ka shiga, za ka tarar da suna da sojojin da suka kawo suka girki. To wannan alƙawalin Allah ne. Allah maɗaukakin sarki ya ce in ahsantum ahsantum li anfusikum.
أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Allah madaukakin sarki ya ce in ahsantum ahsantum li anfusikum, in kun samu ƙarfi na biyu kun zama super powers, in kun kyautata to kanku kuka kyautata ma, ya ku Yahudawan duniya. Wanda wannan ƙarfin na biyu sun same shi ne daga wuraren 1945 onward. Kun ga suka je suka yaƙi Hitler suka kashe shi, suka dawo suka yaƙi Soviet Russia suka yi ɗaiɗai da ita, ya kasance babu Soviet. Suka dawo duk wata ƙasa wadda ke iya zama musu barazana suka yaƙe ta, har sai da suka ji yau sun zama wani abu da suke ɗaukar kansu wahdahu la sharika la. Ƙasar America ta zama ita kaɗai ce ba ta da abokin tarayya, kuma da sun ga abokin tarayya ya zaburo sai su farmishi. To wuraren 1945 da suka ga sun zama super power, sai suka buɗe wannan United Nations Organization, suka yi designating na ayyukan da za su kama yi. Suka ce za su kama peacekeeping, peace building, conflict prevention, ko da ke bar mu je da Hausa, kawo zaman lafiya a duniya da kuma ƙoƙarin gina zaman lafiya. Kawo zaman lafiya yana maganar inda yake akwai tashin hankali a je a kwantar da tarzoma, sannan a gina zaman lafiya cikin ƙasashen duniya ko ina, a hana faɗace-faɗace, sannan a kawo ƙawance tsakanin ƙasashen duniya, sannan a kawo hulɗa tsakanin ƙasashen duniya wadda za ta taimaka ma talakawa duk inda suke a duniya, ya zamanto a farfaɗo da su, su ma su san cewa 'yan adam ne. Sa'annan a yaƙi talauci, a yaƙi yunwa, a yaƙi cuta, a yaƙi jahilci faɗin duniya. Sa'annan a saman ma kowane ɗan adam haƙƙi ne, a yi faɗa a saman ma kowane ɗan adam haƙƙi ne, abinda suke kira human right. Sa'annan za ta kasance Tsakiya wajen haɗin kan ƙasashen duniya. Suka yi designing waɗannan, suka ce su ne aims nasu. Ƙasashe suka yi ta tuɗaɗuwa saboda harka ce ta yaudara. Ko kamin ka ce kwabo, ƙasashen sun yawa, suna ta shiga cikin wannan majalisar ta ɗinkin duniya, United Nations Organization, wanda ainihin manufarta ba waɗannan ba ne. Babban manufarta shine ta ɗabbaƙar da abin da suke kira New World Order, Nizamul Alam Jadidi, Nizamul Alam Jadidi, New World Order, sabon tsarin rayuwa na duniya gabaki ɗaya. Wanda wannan tsarin na New World Order tsari ne da ake so a kafa gwamnatin duniya ɗaya, World Totalitarian Government, World Totalitarian Government, gwamnatin duniya ce ƙwara ɗaya wadda take da shugaba ɗaya, wadda take da inci da dama akan dukkanin wani ɗan adam da yake rayuwa a doron ƙasa. Sa'annan wannan gwamnatin za ta kasance gwamnati marashiya addini, secular ce. Wannan gwamnatin headquarter ta za ta kasance a ƙasar Isra'il, wadda suke kira Greater Israel. Greater Israel, wadda wannan Isra'il ba wannan Isra'ila ta yau ba ce kurum, a'a, ƙasa ce wadda suka yi proposal suka ce ita ce Isra'ila, wadda ta game dukkanin Middle East, ta haɗa Saudi Arabia, ta haɗe ƙasar Yemen, ta haɗe ƙasar Bahrain, ta haɗe hasu Dubai da kake gani, ta haɗe dukkanin ƙasashen da suke cikin Middle East, ta gangaro har cikin Afirka. Ka ga masu Jordan ne, su menene duka, ga masu duka sun shiga. Sannan ka biyo ta Suez Canal ka shigo cikin Afirka, wani yanki na Egypt duka ta haɗe shi. Don haka wani babban yanki ne nan zai kasancewa headquarter. Don haka wajen kafa wannan gwamnatin akwai buƙatar sai an clearing ɗin wannan gurin, an kore kowa. Saboda haka dole sai sun rusa ɗakin Ka'aba, dole sai sun rusa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke garin Madina, dole sai sun rusa dukkanin wani abu da ake da shi. Ƙabarin Annabi ma, ƙabarin Abubakar da ƙabarin Umar da suke ɗakin Nana Aisha, duka sai sun tone su. Sa'annan su kafa wannan gwamnatin, wanda babu shakka shugaban wannan gwamnatin shine Sharrul Ghaibi Yuntazar, shine Dajjal. Suna sharan fage ne kurum. Wanda duk ya zama shugaban wannan gwamnatin, World Totalitarian Government ko kuma Totalitarian World Government, wanda duk ya zama shugabanta, to kada kai tantama cewa shine Dajjal, Sharrul Ghaibi Yuntazar. Sa'annan dole a yi establishing abin da ake kira freedom. Kana da damar ka aikata duk abin da kake son ka aikata, ma dama dai bai saba ma ƙa'idodinsu ba. Uwa na da damar ta auri ɗanɗanta, uba na da damar ya auri ɗiyar da ya haifa. Kana da damar ka fito tsirara, ita ma tana da damar ta fito tsirara. Dukkanin ayyuka na ɓarna ga suna, a shagiya, a yi ɓarna daban-daban, duka akwai dama. Duka in the name of freedom. Sai dai ko baka da damar ka yi addini a wannan lokacin, za a yi banning addinai ga baki ɗaya. Babu wani addini da ake yi a doron ƙasa, an hana yin addini. Kamar yadda movement suka fara a yau, ana nana ta kiraye-kiraye a yi banning ɗin addinin Musulunci. Sa'annan dukkanin tsari na economy, tsari na siyasa, Political, tsari na zamantakewa, social, dukkani ne wannan gwamnati ita za ta fitar da yadda ake yi, ba za a yi yadda Allah ya ce ba. So wannan shine manufa ta New World Order. Wanda suke ganin cikin sha'anin New World Order akwai tarnaƙi, abubuwan da suke hana musu cimma manufofinsu. Na farko akwai rapid growth of human population. Yawan ɗan adam yana ta ƙaruwa. Sukan ɗauko yawan ɗan adam shekara 300 da suka wuce, su gwama da shekara 200 da suka wuce, su gwama da shekara 100 da suka wuce. A can da mutanen da ake haihuwa, ƙaruwar da ake samu cikin shekara 200, yanzu cikin shekara 10 ake samunta. Don haka yawan mutanen da ke ƙaruwa a kowace shekara 10 suna daidai da shekara 200 na da. Don haka yawan ɗan adam zai zame musu bara ya zame musu barazana, yana son ya hana musu cimma wannan manufar ta kafa wannan gwamnati. Bisa ga wannan sai an yi faɗa da yawan ɗan adam. Aka hudo da a ɓullo da rashin lafiyoyi, cirotoci waɗanda suke masu kashe mutane. A shiga laboratory a yi designing rashin lafiyoyi kamar HIV. An shiga an ƙirƙirar HIV domin a rage yawan duniya. Kuma mutane miliyoyi masu yawa sun mutu da HIV. Ko miliyoyi masu yawa suna nan suna rayuwa bainal mauti wal hayati da wannan ciwon na HIV. Sun ƙirƙiro rashin lafiya, pandemics masu yawa da epidemics, wanda idan muka ce mu ɗauki rashin lafiyoyin da aka yi tun daga 1900 zuwa yau, ko kuma tun daga 1945 da aka kafa United Nations Organization zuwa yau, za ku ga rashin lafiyoyi ne masu yawa waɗanda sun ɗibi rayukan mutane masu yawa. Wannan adadin yana cikin wannan littafin nawa wanda muke ta fafutukan mu buga. Mutum nawa ya mutu da irin waɗannan rashin lafiyoyin, su SARS, su Ebola virus, tun daga 1900 har zuwa yau, duka yana ciki. Ba shi ba kai, so nawa jirgi ya faɗi da mutane, mutum nawa ya taɓa mutuwa cikin hatsarin jirgin sama, yana ciki. Hatsarin mota nawa aka yi a duniya, mutum nawa ya taɓa mutuwa cikin hatsarin mota, yana ciki. In hatsarin keke na ma yana ciki, hatsarin jirgin ruwa yana ciki. Akwai hatsarora waɗanda da gangan ake yin su. Duka strategies ne na a rage yawan mutane. Sannan yaƙe-yaƙen da aka yi na a rage yawan 'yan adam duka yana ciki. Suna dabaru su ƙirƙiro yaƙi a ta rage mutane. Northern Najeriya haihuwa muke ta yi, muna ta ƙara yawa, ƙara yawa muke yi. Ya za a rage yawan mu? Aka tura Boko Haram, aka tura banditry. Ya za a yi a ba su makamai? Aka kashe Kanal Muammar Gaddafi, aka buɗe armory Libya, makamai aka riƙa ɗaukar su a shigo da su Nijar, ana kasa su ana sayarwa. Kamar yadda ake kashin dankali, haka ake kasa bindigogi manya-manya waɗanda ba kowace ƙasa ta mallaki irinsu ba. Sannan idan gwamnatin ƙasar ku ta yi amfani da irinsu ta fuskanci 'yan ta'adda, sun fuskance ta da manyan makamai, in ta yi amfani da manyan makamai ta ce ta fuskance su, kuma sai a ruga da gudu a ce extrajudicial killing, a ce an yi amfani da wasu manyan makamai. Yanzu kana jin Amnesty International ta taso, ƙungiyoyin NGOs ɗin nan sun zaburo, suna ta kai da komo, suna maganganu, suna aibantawa, suna suka, ba su barin a tafi lafiya. Ana kashe mutane sun yi shu, amma kuma idan an kashe 'yan ta'adda kuma su ne suke yawo suna faɗin an yi ba daidai ba. Don haka ala tilas sai an rage ma 'yan adam yawa. Don haka yawa yawan yaƙe-yaƙen da aka yi duka aikinsu ne, duka su suka yi architecture na waɗannan yaƙe-yaƙen domin a rage ma 'yan adam yawa. An kashe sama ga mutum miliyan 1.5 a Iraki. An kashe lokacin yaƙin Biafra, an kashe sama ga mutum miliyan 2 Najeriya. Sannan an kashe mutum ga sunan ko'ina a duniya kashewa ake yi.
To waɗannan duka aikinsu ne don su rage human population. To babban abin da ke musu barazana na biyu in an ɗebe population shine addini. Ko ba wani addini ba ne face addinin Musulunci. Don haka suna ganin sai an yaƙi Musulunci, yaƙi wanda yake mai tsanani, an ga baya ga addinin Musulunci, sa'an nan ne za a cimma manufofin da ake so a cimma. Ko musamman ma ga hedikwata ta wannan Yahudancin tana ina? Tana Middle East. Sai an rusa ɗakin Ka'aba, masallacin Annabi sai an rusa shi, ai ɗakin kwanan dabbobi inda za a zanka zuwa ana kallon dabbobin dawa. Wurare masu albarka daban-daban sai an rusa su, har masallacin Baitul Maqdis. Yanzu haka masallacin Baitul Maqdis ginin da muke gani ba shine ginin shi na ƙwarai ba ai. Ai an janye ginin shi daga wurin da yake, an matsa shi daban. Lokacin Sayyidina Umar da musulmi suka ci masallacin, da aka zo sallah, ai su musulmin sun san inda ginin yake na ƙwarai, can suka kuma suka yi sallah. Amma su sun ɗauke ginin daga inda yake sun canza mai wuri, domin tsananin son faɗa da addini kurum. Su dai ba su iya addini matuƙa, har abada ba su gamsu da su yi addinin Allah ba, har abada ba su iya bauta ma Allah, sannan ko ba su iya ganin a bauta ma Allah. A shekara ta 300 da wuraren 72, in bai kuskure ba, ai sun taɓa sa an kai ma ɗakin Ka'aba hari. Sun shigo cikin musulmi, suka zaburar da wani yanki na Shi'a wanda ake kira Qaramita. Wannan yankin na Qaramita ƙarƙashin wani mutum da ake kira Hamdan bin Ash'as Qaramit, wanda daga sunan shi na Qaramit aka samu musu sunan Qaramita. Ya taso tare da rundunar shi, suna da aƙidar cewa Ƙur'ani sahabbai sun yi ciwa-ciwa, su yi maguɗi wajen rubuta shi. Usmanu bin Affan ya cire wasu ayoyi, ya ƙara wasu ayoyi, don haka Ƙur'ani ma ba daidai yake ba. Sun yi da'awa har sun gaji, sun ƙi samun karɓuwa yadda ya kamata. Suka kwaso rundunar sojoji masu yawa, suka yi ɓadda sau, suka shigo cikin garin Makka lokacin aikin hajji. Yawmu tarwiya, kamar su ma aikin hajji suka zo. Ran 8 ga watan Zulhijja, alhazai sun sa haraminsu za su fara aikin hajji. Suka iske alhazai suka riƙa kisan mutane. Suka wa addinin Musulunci walaƙancin da ba a taɓa wa Musulunci ba ga tarihi. Kun ga da 'yan gida an kai amfani ko? Aka wa Musulunci wulaƙancin daga tarihi ba a taɓa wa Musulunci irin wannan wulaƙancin ba. Alhazai musulmi suna labbaik Allahumma labbaik, sai da suka yanke alhaji ɗaya har alhaji 30,000. Gindin ɗakin Ka'aba ya kasance sai ka ta kwankwafe wandonka sa'an nan za ka wuce saboda yawan jinin da ke gudana. Sa'annan suka buge rufi na rijiyar Zamzam, rijiya mai albarka, suka ɗebi gawawwakin musulmi suka jefa cikin rijiyar Zamzam, sai da ruwan Zamzam in ka ɗebo su za ka ga sun koma jajir kamar ruwan lalle. Duka wannan bai ishe su ba. In sun kama musulmi wajen kisan su, sai su kama izgili, sai su kama aina tsairon ababil, wai sun kama ɗakin Ka'aba hari. Ba Allah ya ba da labarin waɗanda suka kawo ma ɗakin Ka'aba hari ba, Abraha al-Ashram, lokacin da sun ka zo fa arsal alaihim tsairan ababil, Allah ya aiko a kansu tsuntsaye jama'a jama'a, tarmihim bi hijaratin min sijil. To shi na wai ina waɗannan tsuntsayen na Allah suke jama'a jama'a, su zo ga waɗanda sun iya kafirci, ga su suna wa ɗakin Ka'aba wulaƙanci.
Suka diba suka ga wulaƙancin bai isa ba, wani ya taka can sama rufin ɗakin Ka'aba, suka cire ƙyallen Ka'aba, suka tumurmusa shi cikin jini, suka yi ɗaiɗaiɗai da shi, duka dai bai isa ba. Suka zo suna kirari, suna izgili ga Suratul Fil: "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil." Sai ka ji mutum yana ya sa takobi ya sa ɗakin Ka'aba, yana faɗin: "Aina tsairun ababil, ina waɗannan tsuntsayen suke, ina tsuntsayen suke? Aina hijaratun min sijil, ina waɗannan duwar watsun suke? Aina Abraha al-Ashram, ina Abraha yake wanda an ka kashe?" To ga waɗanda sun kafi shi kafirci sun zo suna wa ɗakin Ka'aba wulaƙanci. Suka cire gambun ɗakin Ka'aba, suka watsar da shi gefe, suka biɗi magini aka kama bugun ɗakin Ka'aba, suka cire Hajarul Aswadi daga jikin ɗakin Ka'aba, suka sa duci suka bugi Hajarul Aswad sai da ya rabu biyu. Suka ɗauki guntatakin biyu na Hajarul Aswadi, suka ce: "Ina muƙamu Ibrahim yake? Wai aina Allahu, ina Allah yake? Yaya Allah yana kallo bai yi wani abu ba? Ina kuwa ta Allah take? Ina buwaya Allah take?" Suna yi ma addinin Musulunci izgili. Duka wallahi Yahuda suka turo su. Saboda tsananin ƙiyayya da addinin Allah. Suka dawo, ina muƙamu Ibrahim? Za su ɗauki muƙamu Ibrahim su tafi da shi. Mutanen Makka suka ɗauki muƙamu Ibrahim suka ɓoye. Suka diba ba su ga muƙamu Ibrahim ba. Suka sa aka kira mutum 1000 cikin mutanen Makka aka tara su, ina muƙamu Ibrahim? Suka ce mu ma ba mu san inda yake ba. Suka kama su su 1000 suka yi musu yankan rago wannan gurin. Suna faɗin kun ce wa amanahum min khawfin, Allah ya amintar da mutanen Makka daga tsoro. To ga mu kuma mun tsoratar da su, ina Allah yake? Ka amintar da mutanen Makka daga tsoro, kuma ga mu muna firgitar da mutanen Makka, ka kasa hana mu. Wai musulmi ne ba. Qaramita. Wai su suna yadda ya'in fa su musulmi ne. Yahudawa sun cazo su, sun kwankwada musu gubar Yahudanci. Suka zo suka yi wannan wulaƙancin. Suka wa addinin Musulunci kaca-kaca. Suka ɗauki Hajarul Aswad. Kirari suke suna alfahari da sauransu. Wanda in mun zo gobe insha Allahu ta'ala za mu yi da sa wannan bayanin. Tun ɗazu ana gwada mini lokaci. To amma na ɗauko wannan tarihin ne domin mutane su san asalin inda Yahudancin yake, kuma su san asalin inda matsalar wannan zamanin take kunna kai. Su san kuma duk wani ci baya da suka ga musulmi na fama da shi a duniya yau, shi ina ne ya fito, kuma su san wane ne Yahudu, shi abin so ne ko abin ƙi. In ka ga abin so ciki, wabillahi alhamdu za ka yi ma Allah bayani. In ka ga abin ƙi ciki, wabillahi alhamdu za ka yi ma Allah bayani. Wanda wannan bayanin na saba yin shi, duk da dai maimaitawan yana cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma tabbas akwai ƙare-ƙaren bayanai da waɗanda ban saba yi ba, waɗanda in an biyo sannu-sannu za a ji su, waɗanda za su ƙara maka wani ilimi game da waɗannan mutanen. Kasancewa Bayahude ba abokin zaman musulmi ba ne. Kasancewa Yahudanci da Musulunci sun yi hannun riga. Kasancewa Yahudanci da Musulunci har abada ba za su taɓa zama guri ɗaya ba.
Sa'an nan sai kuma magana akan wato wadda aka yi min tambaya ta TikTok ko? Mutane sun ƙagara. Wasu sun ɗauka suna gugunta, suna sawa ga status, har ana samun wasu na magana da makamantansu. Ne dai magana ga hannun wasu mata ne na banza ko wasu mutane na banza, ni ba ta sha min kai ba. Ban cika ba ni tanka ga irin waɗannan. Kowa na da abokin magana ta. Ni na ganin waɗannan ba abokan tattaunawa ta ba ne. Mutane ne kawai waɗanda suke so su yi amfani da komi su samu followers ga social media. Ko Allah aka ce su zaga, wasu za su zagi Allah, inda za a samu followers ga social media a samu kuɗi. Su dai duniya. To na azama wasu malamai ne suka yi ta maganganu ƙila. To da abin zai fi ban mamaki a ce malamai suka yi maganganu, to ba malamai ba ne ma. To amma tun da yake na riga na yi magana na ce za mu zo mu yi bayani ko? To na sa ranar 20 ga wata zan yi wannan bayanin. Ba mamaki zan ba da horiya in yi bayani cikakke. In lokaci ya ishe mu mu yi tafsir, in ma bai ishe mu ba, aƙalla ga wannan yinin ai ma mutane bayanin dalilin da yasa aka ce bai halatta ka auri macen da take fitowa tana ashararanci cikin social media, daɗa TikTok ne ko menene, tana ashararanci, bai halatta ka aure ta. Sannan in kana zaune da ita ka neme ta da ta bari, ta ƙi bari, ba ka iya hana ta, to bai halatta ka ci gaba da zama da ita, ka sake ta mana, ta je ta samu irinta ta aura. Dama ƙwarya ta bi ƙwarya ne ko? Duk da wani ya ce mata Annabi Salihu ta auri Annabi Salihu, kuma ga ta ba mata ƙware ba, ya ci gaba da zama da ita. Ko ba haka yake ba? To mata Fir'auna kuma ta auri Fir'auna, kuma kahiri ne, ta ci gaba da zama da Fir'auna. Kai yanzu zaka auren ma kahiri diyarka musulma? Ya halatta ka musulma ta auri kafiri? To ka bar kawo iri wannan kiyasin. Shari'a waɗanda suka gabace mu ba lalle ne zan tana aiki yanzu ba. Ƙur'ani na iya zuwa ya soki ta, hadisi na iya zuwa ya soki ta, amma dai bayanin za a ji shi insha Allah. Kamar yadda al'ada ta take, ban saba in yi bayani haka kurun babu hujja ba. Duka maganganun da nake faɗi, nakan yi taka tsantsan wajen faɗin su. Kuma ni ba mai son hayaniya ba ne, ko zage-zage ko aibance-aibance ko zamba ko habaici ko makamantansu, ba ni wannan. Ni ba karantar da ni wannan ba. In na zauna bisa wannan kujeran, to abin da ke cikin littafi shine gabana. In na duba gefen wannan ɓangaren, son da nake ma Annabi da sahabbai ne da musulunci shine nake gani. In na diba wannan gefen kuma, sai in dibi azabar Allah. Don haka ra'ayina na riga na baro shi can. Abin da ke cikin littafi shine nake faɗi, iya abin da Allah ya sanar da ni. Da kuma wannan maganar ban ɗauki cewa za ta zama wani abu ba. Na ɗauki magana ce mai sauƙi wadda malamai sun riga sun sani. Amma dai a ƙara haƙuri, muna bisa wata gaba muna magana. Ba ni son in katse maganar, in ɗauko ta sabuwa, in ɗauko ta mu ta yi. A'a, na kwatanta zuwa dai 20 ga wata mun gama abin da muke yi. Yau muna 17, 18, 19, 20 ko? Talata, Narba zuwa Alhamis. In Allah ya gwada muna, zan yi magana a kai. Kuma na tabbatar da bayan wannan maganar za ka ji kamar ayi ruwa an ɗauki. Hujjoji sun tabbatu daga littafin Allah da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta yadda babu wurin wata gardama.
Amma ku bar damuwa da masu harkan social media da sauransu, waɗannan mutane ne kurum waɗanda Allah ya jarabci musulunci da su. Kuma yana cikin sharrin Yahudawa da nake gwada mana yau. Kun gani an juya kwakwalansu, kun ga abin da suke yi. Ku dubi jikkunansu, ku dubi rayuwarsu, ku ga yadda take. Mai son shiga aljanna na wannan? To amma dai za mu yi roƙo Allah ya yafe musu kuma ya shiryar da su. Mu ma ya yafe mu ne ya shiryar da mu. Ina fatar da mu da su duka mu haɗu cikin aljanna. Bai musu mummunan fata ko kaɗan. Kuma ina tausaya musu, ina tausayin kaina. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.